Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata jami'a ƙasar nan ta ɗaga wasu malamanta huɗu jan kati, wato red card, bayan samun su da nuna ƙuruciyar ɗan bunsuru da ɗaliban jami'ar mata. Kaji fa mai sauraro. Aikin wasu mata ya kwaɓe bayan da suka yi aikin 'yan kalare ko 'yan sara suka, bayan da suka yi tattakiya zuwa gidan 'yar uwarsu suka kuma yi mata wal mukalifatu da kwalaba, kwaji yanda alƙali ke dakon zuwansu. Bahaushe ya yi gaskiya inda ya ce nuna min abokinka in faɗa maka ko kai waye. A yanzu haka wani bincike ya bayyana yadda zafin talauci da raɗaɗin rayuwa ke ƙara yawan masu sace-sace wanda a baya ba a san su da ƙuruciyar ɓera ba, amma a yanzu sun ara sun yafa. Ita ma dai rundunar tsaro ta Civil Defense ta yi kira ga al'umma kan akula domin kuwa akwai masu yin maye fake da aganawa da kayan al'umma. Za mu ji yadda gwamnatin Kano ta bayyana matsayinta kan rashin kintsi da wasu asibitoci ke ciki. Idan kuka biyo mu sannu a hankali ta cikin shirin, za ku ji matakin da aka ɗauka warihan warihan. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Bahaushe ya yi gaskiya inda ya ce yunwa fa ba ta da hankali ko kuma yunwa ba ya miki wasa. Wani lokacin ma ya ce da rubutu gara kwaɗon rogo. Wannan dai kaɗan ne daga cikin kirarin da ake yi wa yunwa. Akwai kiraye-kiraye da dama da ake mata. To makasudin yaye labulan wannan shiri da batun yunwa shine wani rahoto da ya fita da ya nuna cewar a yanzu haka an samu karuwar 'yan jari bola da ke shiga unguwanni da kura suna neman kayan siyarwa, wanda a wani lokacin idan ba su samu kayan siyarwa ba suna yin awon gaba da kayan mutane. Rodunan kwata kuwa da wayar lantarki idan ba yi wasa ba da ma sauran 'yan kayayyakin siyarwa, to za a neme su a rasa a gida. Haka dai wasu lokacin za a ta zargin yaran gida. To amma dai wani lokacin kulɓace ke barna ake cewa jaɓaci. To mai sauraro, kada in cika kada surutu, bara mu je inda muke so mu je kai tsaye. Wato dai gwari-gware hukumar tsaro ta Civil Defense sai a nan Kano ta fitar da wasu rahotanni na yadda ake samun karuwar matasa da ke afkawa sana'ar da bata dace ba, wato sana'ar kayi nayi ko kuma sana'ar barayin zaune da na tsaye. Mai magana da yawun ƙungiyar ta Civil Defense a nan Kano, Ibrahim Idris Abdullahi ne ya bayyana wa manema labarai cewar a yanzu haka ta kama wani mutum a garin Bunkure, shi kuma da ake zargin sa da satar baburan manoma. Idan sun mai da kai suna noma sai ya bi su gonar ya kutu-kutu ya sace musu babura. Ga dai tattaunawar da aka yi da shi ma wannan matashi.
Musa Ibrahim, Bunkure Local Government Kullawa.
Me ya kawo ka wannan runduna ta hukumar Civil Defense da ke nan jihar?
Kes ɗin satan mashin ne. Eh, akwai na Garko ne ɗauko shi a gona, ba nawa ba ne. Kawai na taho ne na ɗauko, na gan shi a gona da yawa, na ɗauki guda ɗaya a ciki. Eh, guda biyar ne na tadda a wurin.
To yanzu kai me za ka yi da shi kenan da ka ɗauka?
Ni siyarwa zan yi.
Daga bisani da Ibrahim Idris Abdullahi da ke zaman PRO na wannan hukuma ya ce za su gaba da aikinsu ba dare ba rana domin dai ganin an kau da ɓata gari. Da ma bayanin da yi dangane da wannan sumame da suka yi da ma nasarar da suka samu.
Yana yin amfani da almakashi ne sai ya je ya samu irin babura waɗanda manomanmu idan suna aikin noma kan ajiye a bakin gonakinsu ki suna aikace-aikace, ya yi dabaru dai ya saci mashin. Shi ma bayan ya zo nan Kwanar Gafan, jami'anmu suka sami damar cafke su, kuma duka bincike akan waɗannan waɗanda suke hannunmu ya yi zurfi, kuma da zarar mun kammala duk abin da ya kamata a ce mun kammala na bincike ɗin, za mu miƙa su gaban alƙali ne.
To Allah Ubangiji ya fitar da a'i da karogo. To wannan kenan. To yanzu kuma sai martanin hukumar lura da asibitoci ta jihar Kano, wato Hospital Management Board, game da batun rashin kintsi da asibitocin Kano ke ciki, har ma da asibitin Abubakar Imam Urology wanda muka baku labarinsa a baya. Wanda muka bayyana muku cewar asibitin fa yana cikin halin rashin kintsi na rashin hasken wutar lantarki, ga sauro, gaban ɗakunan su babu kyan gani. Lamarin dai babu kyan gani har muka zo muka baku labarin halin da asibitin ke ciki tare da sanya muku muryoyin marasa lafiya da suka bayyana cewar idan an sallami mara lafiya da mai jinya to babu shakka sai sun yi fama da malaria. A wannan lokacin Dr. Nagoda da ke zaman shugaban hukumar kula da asibitoci na jihar Kano ya bayyana cewar tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen gyaran wannan asibiti.
Tunda ya ce gwamnati tana bi a hankali ne wajen gyaran asibitocin Kano.
Ganin tsadar diesel da kuma shan mai da kuma cin kuɗi da wa'annan injina suke yi, sannan kuma babu wuta ta NEPA, isa gwamnati ta ɗau gabaran sa wuta, wato wacce take amfani da hasken rana ta sola a asibitocinmu na cikin gari da kuma na nesa. Dukkanin asibitocin nan guda 44 da suke ƙarƙashin wannan hukuma ana nan an yi wato bill of quantity, sannan gwamnati za ta sa su a cikin budget insha Allah a samu da kowa wutar da take amfani da hasken lantarki.
Wani tuntuɓe da ɗungushi shine yadda shi ma kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce a yanzu haka gwamnatin jihar Kano ta gyara tarin asibitocin jihar Kano, shi ma wancan asibiti ana dab da zuwa kansa.
Gyare-gyare sun ce alhamdulillah muna ta yi, mun gyara a Hasiya Bayero, mun gyara asibitin Yadakunya, mun gyara Nuhu Bamalli, mun na gyaran Nasarawa. Yanzu satin da ya wuce ɗin mun ba da gyare-gyare asibitoci guda 9 a ƙananan hukumomi gaba ɗayansu, tun daga Gwarzo, Dawakin Kudu, Gezawa, haka dai kirgan ka biyo wannan da za ka ana gyare-gyare. Kuma gashi gwamna ma yanzu ya ce akai wasu na ƙananan hukumomi guda 18, Allah za mu kai cikin wannan mai zuwa.
Dr. Abubakar Labaran Yusuf kenan, kwamishinan lafiya na jihar Kano. Daga jihar Kogi kuma wata jami'a ce a jihar ta ɗaga wasu malamanta jan kati sakamakon samunsu da nuna ƙuruciyar ɗan bunsuru da matan jami'ar. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da ci gaban labarin.
Kwamitin gudanarwar na Jami'ar Tarayya ta Lokoja da ke jihar Kogi ta sanar da korar wasu malaman jami'a guda huɗu. An yanke shawarar korar malaman ne bayan gudanar da bincike kan zarge-zargen cin zarafi da kuma rashin da'a wajen jarrabawan da aka yi musu. Matakin da ke nuna jajircewar jami'ar wajen riko da gaskiya a harkar ilimi. Kwamitin gudanarwar bayan zaman taron sa na biyu wanda aka gudanar kwanan nan a Lokoja ƙarƙashin jagorancin Sanata Victor Ndoma Egba ya yaba wa ƙoƙarin shugabancin jami'ar wajen bin tsarin doka da oda a duk tsawon lokacin nan da ake bincike. Sai dai kuma kwamitin ya bayyana a fili cewa ba za a lamunci kowane irin rashin da'a a jami'ar ba, yana mai jaddada ƙudurinsa na tabbatar da gaskiya da kima a jami'ar. Kwamitin ya kuma nanata cewa irin wannan hali da malaman da aka kora suka nuna haramun ne a muhalli na ilimi, tare da yin alkawarin ɗaukar matakai idan aka kwatanta irin shi.
To an gaida Bakori, da fatan dai wannan zai zama izina. Masu sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga ƙaramar hukumar Zaria da ke can jihar Kaduna kuwa, tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya ne, Kwamarar Shehu Sani, ya kai ziyara gidan marigayi Abubakar Ladan Zaria domin dai duba halin da iyalan nasa ke ciki bayan rasuwarsa. Har ma Malama Bilkisu Sa'adu da kuma Aliyu Abubakar Ladan da ke zaman mata da kuma ɗan marigayi Abubakar Ladan sun ji daɗin wannan ziyara da shi Sanata Shehu Sani ya kai.
Na ma cire tunanin ni wani ma yanzu zai iya zuwa ne ya kula da ko meye da abin da Abubakar Ladan, saboda babu wani wanda yake zuwa ya kula da wani al'amarin.
Gaskiya saboda Allah abu ne mai mahimmanci kuma ya sa mu farin ciki, saboda kwatamamman irin haka ba mu taba gani ba. Kusan ma zan ce tun rasuwarsa babu wani mutumi da ya zo mai yawa mai mukami kamar nasa, mai kima idan mutane kamar sa ya zo nan wajen, shi ne ya fara yin haka. Gaskiya wannan abu alfahari ne gare mu.
Iyalan marigayi Abubakar Ladan Zaria kenan da ke bayyana jin daɗinsu a ziyarar da tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya ya kai musu. A nasa jawabin, Sanata Shehu Sani ya ce ya kawo ziyarar ne domin duba halin da suke ciki da kuma tallafa musu, inda ya ɗauki kuɗaɗe ya ba su da kuma ɗaukar alkawarin taimaka musu lokaci zuwa lokaci. Da ƙarshe dai Sanata Shehu Sani ya nuna takaicinsa kan yadda ake nuna halin ko in kula da rayuwar 'yan mazan jiya.
Na farko, ni ma mawallafin littafi, saboda haka a duk mutanen da suka rubuta littattafai da harshen Hausa, Abubakar Ladan yana ɗaya daga cikin wanda suka yi fice. Ɓangare na biyu, na zo wannan gida ne don mu jawo hankalin Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya cewa irin waɗannan mutane wanda suka ba da gudunmawa wurin ci gaba a haɗa kan ƙasar da kuma 'yantar da ƙasar nan, to bai kamata a ce an manta da su ba ko kuma an manta da iyalansu.
Shehu Sani kenan, tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya. Yanzu kuma sai ƙorafin manoman Talawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda suka ƙara shigowa suna ƙara tuna mai girman gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kan yi wa Allah ya wa ma'aiki ya sake duba su, domin ku a cewar su Kiris ya rage rayuwarsu ta faɗa halin ni'yasu. A cewar manoman, sun dogara ne kacokan da yin noman albasa da attaruhu da sauran kayayyakin lambu a wannan guri da aka zo aka auna ba tare da an yi musu ko sallama ba. Waɗannan manoma sun roƙi gwamna kan yi wa Allah da Annabi i duba matsayinsu domin dai ɗaukar mataki.
Mu dai muna buƙatar mai girma gwamna ya dubi girman Allah ya taimaka yi mana adalci. An auna mana can inda muke noma dawa, ba a ce da mu komai ba. Yanzu inda ya rage mana ko muka zo muke noman rani, muke cin abinci a ciki, muke ci da iyalanmu, muke kuɗin makarantar yara, muke komai, ba mu da kuma wani abu sama da wannan. Saboda haka muke sa ya taimaka mana, ya dubi idan mu da rahama, a yi mana adalci, a taimaka mana.
A nan ne muke ɗan noma, muke samun ɗan abinci. Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, ya dubi kukanmu da Allah da ya mana wannan gurare.
To har yanzu dai kan wannan batu hukumar ƙasa da Safayo bata ce komai ba. Yanzu kuma sai kotu, inda 'yan sanda suka gurfanar da wasu mata a gaban kotun shari'ar musulunci bisa zargin su da yin tattakiya zuwa gidan 'yar uwarsu, suka ɗauki kwalaba suka yi mata wani mukalifatu tare da yi mata dukan tsiya. To ko me dalili? Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Lamarin da ya faru a unguwar Bakin Ruwa, kuma nan take mai kara wato Ainawa Abdulkadir ta garzaya ofishin 'yan sanda na Jakara inda ta yi kara. Daga bisani kuma suka tura su kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, kuma ake tumar waɗanda take kara da laifin haɗin baki domin aikata laifi da gwada ƙarfi da samar da munin rauni. Mai gabatar da kara Jilani Rimin Keɓe ya karanto musu, amma sun musanta. Daga bisani kuma suka ce sun dai faɗa da ita. Mai gabatar da kara shaida kotu cewar suna da shaidu kuma za su kawo su a zama na gaba. Ya nemi kotu ta ba su wata rana, kotu kuma ta amince ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Shi kuma ɗan sandan kotu Hussein ya Usar Kirije Lemo ya miƙa gadurin ɗin alƙali. Ana zargin Amina Isa da Maimuna Isa dukkaninsu 'yan unguwar Bakin Ruwa da zuwa gidan yayarsu amma ta dangi mai suna Maimuna Abdulkadir suka lakaɗa mata duka, har ma ake zargin sun sumar da ita, haka kuma ana zargin sun caka mata kwalba a bayanta sakamakon wani saɓani da ke tsakaninsu. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun aka aike da Faisal Ahmad da kuma Abdulhadi Bello gidan gyaran hali sakamakon zargin su da samun su da kayan maye da dabar na dukiya da kuma na 'yan sanda aiki. Kuma bayan karanto musu sun masanta, kotu kuma ta aike da su a gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 12 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Tun da fara da 'yan sandan Dragon Base da ke Kurna suka kai samame suka kuma kama su, ake zargin sun yi kokawa da 'yan sandan, daga bisani suka saka su a cikin mota, kuma ake zargin abokansu sun faro motar da jifa har suka fasa mata gilas. Tun dai jami'in gidan gyaran hali Shamsu Lawan Kwaru wato Beron ya mika su gidan gyaran hali.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sauƙi. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka yana ci gaba da nemawa 'yar ƙanƙanuwar yarinyar nan keke. Wato dai wata yarinya ce da aka haife ta da ƙasusuwanta ba sa iya sarrafuwa, kuma mahaifinta ya ce tun tana 'yar jaririya yake kai ta asibitin ƙashi na Dala, da ƙarshe kuma likitoci suka ce babu yadda za a yi sai dai a haƙuri, haka Allah ya halicce ta. Don haka mahaifin nata ya ce ya kashe kuɗi sosai wajen nema mata lafiya, kuma yanzu gashi lokaci ya da zai sa ta a makaranta. Don haka ya miƙo ƙoƙon barasa ya bayan Allah da a taimaka a sai wannan ƴan ƙanƙanuwar yarinya Fatima keke domin dai ta fara shiga makaranta don ci gaba da rayuwa. Da fatan al'umma za a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Aminu Abdullahi, shi ma da asibitin Abubakar Shakoni ya rubuto masa kuɗi har naira 180,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarsa a wannan asibiti. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sai kuma takardar Firdaus Alasan wadda a asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuto, inda ake buƙatar da ta biya naira 33,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki sakamakon lalura da take fama da ita a cikinta. Sai kuma takarda ta Firdausu Musa Muhammad. Firdausu dai tana neman ku taimaka mata da kuɗi naira 132,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan bayan Allah za a tara a ƙagaza gaba ɗaya.
An ɗaga shirin neman gudunmawar jini da aka shirya a gobe Asabar 16 ga watan Nuwambar da muke ciki don tallafawa masu larurar sikila da sauran masu buƙata. Hakan ya faru ne sakamakon wasu shirye-shirye da ba su kammala ba. An ɗaga taron da aka tsara gudanarwa a asibitin Murtala da ke Kano don kammala duk shirye-shiryen. Masu shirya taron karɓar sadakar jinin suna ba wa al'umma haƙuri akan hakan, kuma za a sanar da sabuwar ranar da za a karɓi sadakar jinin. Muna godiya. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye.
Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Samira Sa'adu Zakirai. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.